In baka san sau ba za ka iya yi wa mutum magani ba. Wannan na hanyar magani, ko kuma wanda talauci yana cikin shekara da shekaru, ko kuma wanda yana sa yi mishi aikin ya samu kuɗi ko ya samu duniya. Idan baka ɗauki ramli ba, ƙaryan ka ce za ka iya mishi magani, saboda zai nuna iskan shi, ruwan shi, wutan shi, ƙasan shi. Taurarin ɗan adam, kowane mutum da yanayin taurarinsa. Idan baka buga wannan lissafin ba, ba za ka gani. Haka zalika wannan lissafin ba dubiya kaɗai yake yi ba, yana yin magani, yana yin mugunta, yana kuma sa mutum ka samu ɗaukaka, yana kuma nakasa wani. Wannan ramlin yanzu bari in cire maka, in killace maka shi. Wannan shi da ruwan rijiya bakwai, mai gida, idan ka haɗa ka wanke fuskanka da shi, duk maƙiyinka kun haɗa ido da shi a ranar ba zai wuni lafiya ba, bala'i zai sauka kan shi. Suna nan ne, ni ba zan iya cewa zan baka na mugunta zalla ko wani abu, kawai zan ma bayani ne yadda za ka fahimta. Yaran gidan farko Yusufa, gidan biyu Adam, gidan uku Mahadi, gidan huɗu Alba, gidan biyar Tariki, gidan shida Anza, gidan bakwai Umara, gidan ƙarshe na takwas Ayuba. Wannan ana kiran shi ƙarar lahu, wayansu kuma suna cewa Jibilir, saboda wannan ɗan aike ne, wannan hanya ne, wannan samun ɗaukaka ne. Wannan Sulumana ake kiran shi ko saboda gidan 10 ne. Milki ba milkin da ya kai na Annabi Suleiman, wani ma ba zai ƙara samun irin shi ba. To an sa shi Sulumana saboda in yana cikin ramli, idan ma'aikaci ya zo wurin ka za a kore shi yanzu, ko kuma wani abu zai faru. Idan wannan gidan ya zo nan, ka ce mai kawai za a kore. Mun yi roƙon Allah, in har wannan ya sauka ƙasa nan za a cire shi, ni na faɗa. Shi yasa muke ce mai Sulumana. Wannan Badara, Badar Ali takwaransa, saboda me yasa? Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ya kafa daular tutan musulunci, sai yasa aka ce mai Badara, saboda wannan yana cikin ramli. Idan wannan gidan ramli yanzu haka, wannan in ya fito nan, ka ce wa mutumin an maka tsafi ko kuma an ma sihiri, ba za ka taɓa tara kuɗi ba. Kaga wannan, duk wanda kuɗinka baya zama kwata-kwata, in ka rubuta shi sau 16, wannan sau 16 gashi, sai ka kwaba da lalle, ko namiji ko na mace, sai ka yi yatsunka guda biyu, an gama. Ko da yaushe idan Allah ya baka kuɗi, ka riƙe kuɗin, ba zai watse ba. Wannan Nuhu, Nuhu ba wanda ya kai shi ganin abun mamaki. Nuhu da Allah suna magana, ya yi shekaru da dama, sun yi bayani da Ubangiji yawanci sosai. Mutanen Nuhu gaba ɗaya sun ƙi shi. Allah ma ya yi fushi da su, ya saukar musu da ruwa, ana kira ruwan ruwan tufana. Ruwan tufanan da ya zo, itace duka sun mutu sai kanya. Sai yasa wannan Nuhu din ka rubuta shi kafa 2000, ka samu ganyen kanya da sassakinsa, ka kakkarya, ka dafa da shi, mai gidan, ka sha, kai wanka ka sha, ka ga ka gama. Billahi lazi ba ka taɓa roƙon mutum kuɗi ba, sai dai ka ga Allah yana baka hanyoyi kai da kanka ma, da wanda hanyar da ya fi ƙarfin ka ma. Me yasa? Nuhu yana aiki, yana cire damuwa, yasa muka ce mai Nuhu. To mu zo nan, wannan gun kwanciya ne. Kowa yana da mata. In baka da mata, kana da gadon da kake kwanciya kai. In baka da gado, kana da bargo wanda kake rufuwa da shi. In baka da bargo, kana da taburman da kake shimfiɗa. In baka da taburman da kake shimfiɗa, kana da kwanciya kan. Wannan magana yake akan ɗaki, kan wajen kwanciya. Abu kaza zai faru a wurin yau, a za ka yi mafarkin abu kaza, abu kaza zai yi fa yau da daddare ka kwanta mafarki kaza kaza kaza. Wannan shi yake fa. Wannan ana kiran shi malami, ana kiran shi farin ciki. Saboda me yasa? Dan adam akwai ranar da kana cikin farin ciki, akwai ranar da kana cikin kunci. To wannan Usman kenan, shi farin ciki ne. Malami yanzu idan mutane ba sa zuwa wurin ka kwata-kwata, akwai wani ƙaramin tsuntsu baki ana kiran tsuntsun masallaci, busasshen shi zaka nema ka daka, sai ka rubuta wannan kafa 1200, ka yayyafa ruwan rubutun wannan akan wannan tsuntsun ko busar. In ya bushe, ka ringa sa wuta. Ba sai ka kira mutum ko ka nemi kwastoma ba, da kansu za su zo. Kuma Allah dan kai mutum aiki, za a iya samun mustajab. Wannan shine gidan dukiya, gidan kuɗi ne, shi yasa aka kawo shi nan. Me yasa aka kawo shi nan? Shi gida ne wanda misali yanzu wani da yana da kuɗi sosai, ya zo ya faɗi bai da ko sisi, ko kuma an cuce shi, ko kuma wani ya riƙe kuɗin ka ya ya baka. Da wannan muke aiki. Kaga wannan yanzu idan kana bin wani magudan bashi ya ƙi ya ba kwata kwata, ka nema allon ƙarfe. Dan Allah ka zana wannan so ɗaya akan allon ƙarfe, ka sa sunan mishi a sama nan, ka sa adadin kuɗin da ya karɓa gunka ya ƙi ya baka nan so ɗaya fa, ka daura kan wuta ka bari. Mai gidan na ba kwana 5, Za ka samu wani solution akan aikinka. To wannan gidan ƙarshen Musa, duk wanda ya rayu zai mutu. Wannan shine ƙarshen level ramli, duk wanda ya rayu zai mutu. Wannan yana ayyuka da yawa. Kaga wannan yanzu, alal misali, kafa 100 kawai ka ringa sha da sassafe, mai gida, kullum sai Allah ya baka hanyar da zaka iya samun 10,000. Wannan ka rubuta kawai ka sha, in ka so bismillah ma karka, idan Allah duk wanda ya ya gwada. Akwai hanyar sa yana yin shi kullum, Allah zai iya baka 100,000. Akwai hanyar sa kullum Allah zai iya azurta ka da miliyan 1 ko farin kuɗi ko kadar Allah zai iya baka. Hanyoyi ne wannan, shi da bakin sanu ko kuma shanu yellow, da su ake yin aiki. Mai gida, na wuce nan wurin. Wannan ka bari kawai, ka bari. Ramli kan ba ishe wanda zai iya tsaya gaba na ce kaza kaza ba. Ni abincin da ka ci zan iya gaya ma ina.